Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya ce, ya ba Hajiya, na faɗa miki ki kwantar da hankalinki. Wannan abun ba zai yi ba sam, na riga na faɗa ma Abba da kuma ita maman. Idan ma haɗin zumunci suke so, ai ga su Siraj can da Salis sun girme ni kuma ‘'yan uwansu ne, a kai musu su su aura mana. Hajiya tsohuwa da alama zancen ya ɗan yi mata daɗin ji don murmushi na gani a fuskarta. Daidai zai fita ya ce ma Hajiya, dama ina son in zo Najeriya saboda Ummi na da ‘'yan uwa, sai kuma malam mijin Ummi ina son ganin shi sosai. To da dai ya fi maka wallahi. In ji Hajiya tsohuwa ke faɗin hakan. Har ya sa ƙafa guda zai buɗe labulen ƙofar ta ƙara ce mai a kula da kyautatawa duk wanda ke da buƙata in har da halin kyautatawar. Saboda kyautata zumunci wani abu mai mahimmanci ne a wurin Allah. Na san kana yin iya ƙoƙarinka da yin aiki, to ka ƙara ka dinga kai ƙafarka don ya fi lada. Ka dinga ziyara da kula da lafiyar mahaifiyarka da ‘yan uwanta. Sai kuma mahaifinka wanda a halin yanzu na buƙatar ku, kaga ‘yan uwanka ba wanda ya san alƙiblarsu, kuma uwarsu ba ta son sam a yi zancen su ko kaɗan. Tana ƙara ce mai mahaifinka Ahmadu, mahaifinka, saboda yana buƙatar kulawa da komai nashi yanzu. Wannan matar tashi sam ba yarda da ita nake yi ba, ko a da balle yanzu. Bayan fitar shi ɗakin sai ɗan shiru ya biyo ɗakin na ɗan wani lokaci. Fatima na ce na'am Hajiya, ta ce na gode miki ƙwarai, Allah ya miki albarka. Ki ƙara kula da kanki kin ji, saboda rayuwar wannan zamanin dace ne. Kuskure kaɗan zai iya jefa rayuwarka a cikin wani hali. Hawaye na ban fuskata na ce mata na gode, ta ƙara cewa zan yi wa Ahmadu magana a kanku dukkanku saboda na ji daɗin zama da kowanku. Washe gari muna ji muna gani su Hajiya tsohuwa suka yi mana na baƙi. Sallama ake yi cikin ɓacin rai don ba a so rabuwa ba. Sun ji daɗin mu, mu ma mun ji daɗin su. Motocin da 'yan rakiyar su ya tashi zuwa birnin Jidda don ta nan za su tashi. Tunda suka wuce sai na koma wata iri. Ban da kuzarin yin komai, zuciyata bai min daɗi ba ko kaɗan. Yadda nake aiki da yanzu na rage yi sosai. Na fi yawan zama wurin tsuntsayen gidan. Sharif ɗinmu yanzu bai zama a gari sam saboda yana yawan busy. Tsakanin Saudiya da Dubai zuwa Najeriya akwai wani business da suka haɗa da Abu Abdallah kamfanin da ke Dubai. Wanda shi Sharif ɗinmu shine zai kula da wannan business ɗin ta ƙasashen biyu idan har hakan ya samu. Mu kan a namu ɓangaren rashin zaman shi bai dame mu ba saboda muna samun kulawa sosai a gidan. Wadda ta kai yanzu har Yumma ita ma a nan take aiki. Ana ba mu abubuwan buƙata sosai, ba ma cikin wahala ko kaɗan, ba kamar da ba da muke yawon bara da kuma aikin gidaje da kamfanonin mutane. Kuɗin aikinmu kuma sai son barka. Hajiyarmu tana samun kulawa sosai daga gare mu yanzu. Ina yawan kai ta ganin likita a cikin lokaci. Hajiya Laila kuma tana iya nata ƙoƙarin ita ma, yanzu mun kai kusan shekara 5 ko 6 a Makka. Mun san ko ina a garin. Idan ma gida za mu koma ina jin da akwai kuɗin komawar mu, sai dai yin fasfot ɗin ne matsala a gare mu. Dan shugabanninmu suna da wani ƙungiya ta musamman wadda duk kusan wani movement ɗinmu yana idonsu. In dai ba kama mutum aka yi ba to ba su yarda mutum ya bar ƙasar haka nan kai tsaye ba. Sauri nake yin isa gidan aikin namu saboda yau na ɗan tsaya gyara mana gida. Ko da na isa, na samu kusan duk ma'aikatan gidan a ƙofar babban falon gidan ana musu jawabi. Sharif ɗinmu ya zo kenan yana gari. A hankali na samu guri na tsaya don sauraron jawabin nashi daidai inda yake cewa lokacin zuwan mahajjata ya kusa. Yana son kafin lokacin mu bar wannan gidan zuwa sabon gidan shi. Inda yake son a ƙaro mai ma'aikata waɗanda za su rinƙa dafa abinci ana kaiwa kowane sansani na mahajjata. Ya ce wannan aikin kuma sabon kamfaninsu ne za ta ɗauki nauyin yin hakan. Daga ƙarshe ya ce mana zuwa ƙarshen wannan watan kuma za mu yi sabuwar uwar ɗaki. Wato ma'ana zai yi aure zuwa nan da wasu ‘yan kwanaki. Sai dai duk a wurin na fi kowa farin ciki da wannan zancen da na ji. Nan da nan na tuna da maganar su da Hajiya tsohuwa na ranar nan. Bayan mun watse ana ta kuskus ɗin batun auren Sharif ɗin namu. Ni dai na san cewa ko ma wace ce matar za ta yi halin ƙwarai tunda Sharifin mu shi ma yana da hali mai kyau har ‘yan uwan shi. Shirye-shiryen ayyukan da za a yi na ƙarama ake ta yi, kusan duk abin da za a buƙata an tanada.
Kayan aiki ne irin na zamani kala-kala aka kawo. Ranar da waɗanda za su duba aikin suka zo daga Dubai, sai ya kasance Sharif ɗinmu baya gari, amma dai yana hanyar shi ta shigowa Makka daga Riyadh. Baturen nan masu turanci duk sai aka yi shiru don ba su fahimce shi ba, gashi Almustapha baya gidan, ya ɗan fita. Na zo wucewa sai na ga ana wannan diramar, na tsaya ina kallon sa. Allah ya sa na ɗan fahimci abin da baturen ke nufi. Da ɗan sauri na isa gurin, na fara ba shi amsa a hankali. Tambaya yake yi cewa nan ne gidan Sharif ɗinmu? Ko sai kuma ya ce sun yi waya, ya ce mai ya zo nan ya jira shi, yana kan hanyar shi ta zuwa Makka. Na kai shi ƙaramin falo da na ga ana sauke baƙi a ciki. Mun san na maza na bashi abin sha da dai duk taron da za a yi wa baƙo. Har na juya zan wuce, baturen ya ce min ni sister ɗin Mr. Lawal ne. Na ce mai a'a, ni maid ce mai aikin gida. Bai yarda ba dan dariya ya min kawai. A ɓangaren Sharif ɗinmu kuwa yana can yana ta kiran layin Almustapha, amma bai ɗauka ba saboda ya bar wayar shi a gida. Ya ɗan je ya dawo, ba zai daɗe ba. Ran shi duk a ɓace, sanin cewa ba wanda zai tari wannan baƙon dan baƙon baya jin Larabci. Sai dukan sitiyarin motar shi yake yi yana faɗin subhanallahi, saboda gani yake yi idan tun zuwan Mr. William bai samu taro mai kyau ba, ai zai iya cewa akwai matsala ga aikin. Ban san cewa Mr. William yana bayana ba lokacin da na fita zuwa wurin tsuntsaye na don in ba su abinci karo na biyu. Jin shi kawai na yana wasa da akun da ke cikin wani kejin golden. Dariya ya bani, nan muka dinga shiriri ta turanci da shi saboda ni na ɗauka baya gane me nake nufi. Amma na taƙarƙare sai watsawa nake yi duk yadda na samu, ashe duk kusan daidai ma nake yi. Cikin dariya da Mr. William da ke koyan aku kuturu, sai ga Sharif ɗinmu a gabana, hannun shi a cikin aljihu. Musabaha suka yi da Mr. William ɗin suna ɗan dariya, inda yake ba shi haƙuri ɗan matsalar delay ɗin da aka samu. Ya ce mai no, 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 ai ya samu taro mai kyau daga little sister, yana nuna ni. Ni kuma a lokacin ina ɗan gyara wurin da abincin tsuntsayen ya ɗan zube a ƙasa. Wani kallo ya min da ban san kowane iri ba ne, amma dai na san cewa kallon na da wani ma'ana. Tun lokacin in Mr. William ya zo to sai ya zagaya inda nake gurin tsuntsaye na. Mun ɗan hira sosai don yana son yadda nake turanci na, yana sa shi dariya. Duk wani aune-aune da za su yi don gane inda za su ajiye ma'adanan sun yi, kuma an ci nasara sosai. Daɗina da ubangidanmu wato Sharif ɗin da ya samu alheri duk wanda ke tare da shi zai samu. Da haka mun samu kyauta sosai daga gare shi saboda nasarar da suka samu wajen kafa kamfanin Abu Abdallah a Saudiya da Nigeria. Lokacin da Mr. Williams zai tafi sai da ya sa aka kira na ɗan yi mai turanci na kuma kai shi wajen aku suka ɗan yi hira da shi. Sharif ɗinmu da Almustapha suna tsaye suna kallon shirmanmu. Da zai tafi ya riƙe hannun Sharif ɗinmu yana masa magana game da ni. Tun lokacin da Mr. Williams ya wuce da 'yan kwanaki shi ma Sharif ɗinmu ya tafiya zuwa Najeriya. Almustapha ne ke faɗa wa mama mai abinci cewa Sharif ya tafi wurin iyayen shi, amma ba zai daɗe ba zai dawo don an kusa fara azumi. Yanzu da wuri nake wucewa gida saboda aiki ya ɗan yi sauƙi yanzu. Hajiyarmu tana kula da shan maganinta yanzu sosai, ina yawan kai ta ganin likita time to time. Jirgin Mangal Airline ya sauke baƙin Saudiya a Najeriya cikin har da Sharif ɗinmu. A Kano suka sauka, sai da ya kwana a wani hotel da ke kusa da airport ɗin. Tun da safe ya ɗauki drop sai Maiduguri, sai da ya kusa kaiwa state ɗin ya yi ma wani cousin brother ɗin shi waya wanda ake kira da Bashir. Shi da Bashir suna shiri sosai, duk da Bashir ɗin ya ɗan girme shi kaɗan, amma nasu ya zo ɗaya sosai. Ƙauyen Hajiya Tsoho ya wuce direct inda mahaifiyar shi take zaune tana aure da yaranta. Bashir ne ya zo ya tare shi saboda zuwan bazata da ya musu. Hajiya ta ji daɗin zuwan Ahmad, duk ta ruɗe ta rasa ina za ta sa shi saboda farin cikin ganin shi da ta yi. Lokacin da ya isa dare ya soma, idan haka hutawa ya kaɗan ya ɗan ci ɗan abincin da Hajiya ta gabatar mai. Wurin Malam ya tafi, mijin mahaifiyar shi, a cikin daren nan don dama Bashir ya sanar da Malam ɗin zuwan Ahmad ɗin. Bayan gaisuwa da yaushe rabo sai ɗan shiru ya biyo baya, Malam ne ɗan gyaran murya ya fara magana. Ya ce kamar yadda suke kiran shi Alhaji Ƙarami, kwana da yawa. Murmushi ya ce ku yi haƙuri Malam, abubuwa ne suka ɗan yi min yawa a can. Haba Alhaji Ƙarami, ai ko baka zo don kowa ba, ka zo don wannan 'yar tsohuwar da kullum zancenta baya wuce naka. A yi haƙuri Malam, za a dinga kulawa insha Allahu. Sharif ɗin ya fito da kuɗi masu yawa daga aljihun shi ya ɗan ƙidaya ya ce ma Malam, wannan kuɗin Malam Don Allah ina so a baiwa bayin Allah su yi min saukar Alƙur'ani mai girma da kuma sadaka ga mabukata, da fatan Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Muna son za mu yi wani kamfani na global da za mu kawo daga ƙasar Arab country, wanda in hakan ya mana daɗi za mu kawo wasu kamfani na abincin ƙasashen waje. Sai kuma wannan a bama duk wani ɗan uwansu ya bi ya sa min albarka, ya bi ƙaunar shi da ke ya ba ƙanwar shi da ke bi mai wacce malam ya haifa tare da Yagana. Mahaifiyar Ahmad kenan. Malam ya shiru na ɗan wani lokaci yana kallon kuɗin, can ya ce, Alhaji Ahmadu. Ahmad ya ce, na'am malam, aikin me kake yi a can har ka samu wannan kuɗin haka? Duk da na san cewa kai ɗin yaro ne mai hali na gari tun kana ƙarami, amma saboda canjin lokaci da yanayi na san ɗan adam na iya canzawa. Ina fatan raɗe-raɗin da matar mahaifinka ke yi na cewa kana sana'ar sai da miyagun ƙwayoyi a ƙasa mai tsarki, har ka tara dukiya mai yawa, wanda jin hakan da mahaifiyarka ta yi har ya sa ta ɗan shiga wani yanayi ita da Hajiya tsohuwa. Gaban shi ne ya ba da wani irin dam, har ya dinga jin wani irin jiri na shirin kwasar shi. Allah ya taimaka zaune yake. Tunda Ahmad ya dukar da kai bai iya ɗagawa ba saboda baƙin cikin irin ƙazafin da Hajiya Mama ta mai. Bashir ne ya wa malam bayanin duk irin ci gaban da yake samu a can da kuma wannan na yanzu da suke shirin yi a wannan ƙasar. Da yake malam mutum ne mai wayayyen kai, nan da nan ya fahimta ya gane cewa sharri ne da hassada kishiyar uwa ce kawai ta masa. Duk da dama ya riga ya sani don tun lokacin da matar shi Yagana, wato mahaifiyar Ahmad, ta ji wannan labarin daga bakin matar yayan nata, wanda ke faɗa mata abin da Hajiya Mama ke faɗa wa ‘yan uwan mijinta da suka je taron su dawowa daga Umara. Malam na jin wannan zancen ya tashi cikin dare ya nafila, har kusan sati guda yana nafila, alheri kawai yake gani game da Ahmad ɗin. Tun lokacin zuciyar shi ta tabbatar mai da kuma amincewa da Ahmad ɗin. Ko wannan maganar ya yi shi ne kawai don Ahmad ɗin ya ƙara gyara halin shi sama da na da. Bayan malam ya ƙara mai nasiha da kuma jan kunnen shi game da duniya da kuma mutanen duniya. Cikin gida aka mai iso gurin mahaifiyar shi. Bayan sun gaisa shiru ya ɗan biyo baya kamar yadda suka saba tun yana ƙarami. Ba ta iya sakin jiki ta yi wani dogon zance da shi. Ɗaga kai ya yi a hankali ya ɗan kalli mahaifiyar tashi, sai kuma ya juya a hankali ya ɗan kalli ɗakin da suke ciki, inda ya ɗan yi tunanin cewa a nan take rayuwarta a cikin wannan ɗakin haka, ita da ‘ya'yanta. Ya tuna irin gidajen da shi yake da su yanzu haka a Saudiya, tausayinta ne ya kama shi don ya san cewa daidai da rana ɗaya bata taɓa roƙon shi komai ba na rayuwa. Sanin kanta ne ita da shi ya san cewa ba su wani morewa rayuwarsu ba na zaman da suka yi da mahaifiya ba sam, saboda irin rayuwar da ya tashi a ciki ba tare da mahaifiyar shi ba. Dan dama-dama ya ɗan samu kulawar kaka kaɗan, ya san cewa Allah ne ke tare da shi kawai ga al'amarin shi. Shirin ne ya ɗan yi yawa a ɗakin, sai ya ɗan kau da shirin yake tambayar da sista ɗin shi. Yagana ta ɗan gyara ɗaurin lafayar ta inda take zaune gefen gadonta a takure cikin shigar lafayar. Ta naɗe duk jikinta da shi, ɗakin sai ƙamshin turare yake tashi irin na 'yan Maidugurin asali. Idan ka ganta a cikin kamala take magana da suna ba shi amsar cewa suna makaranta kwana amma shekarar ƙarshe suke yanzu. Nan da sati guda za su kammala karatunsu baki ɗaya insha Allah. A zuciyar shi ya mamakin a ce har yaran sun kammala karatunsu bai sani ba. Lallai maganar Hajiya tsohuwa ne, yana sakaci da al'amarin mahaifiyar shi sosai. Wacce kamata ya yi a ce tana cikin hutu yanzu saboda ya kai lokacin da za a ce ta huta da komai, sai dai ina. Duk lokacin da ya so yi mata wani abu na musamman sai ya ji kamar an ɗaure shi, ba zai iya mata komai ba in ya yi niyya. Kuma ya san cewa yana turo ma mahaifin shi da kuɗi masu yawa ko da yaushe. Wanda ya ci a ce mahaifin nashi yanzu haka an gyara mata muhallinta da su. Sai gashi ya zo ya same ta a cikin irin wannan yanayin na jiya wa yau. Babu wani alama tana jin daɗi a rayuwarta sam. Shiru ya ɗan ƙara ratsa ɗakin, wannan karan Yagana ce ta ɗan yi ƙoƙarin yin magana da ɗan nata. Nasiha ta ɗan yi mai game da zaman duniya, sai kuma maganar ajiye iyali da take tambayar shi cewa an ce mahaifin shi zai haɗa shi aure da ‘yar abokin shi ko? Inda ta yi mai nasiha akan riƙon amana da gaskiya da kuma kula da haƙƙin aure. Namu har kullum shine mu dinga maka addu'ar fatan Allah Allah ya tare da gamawa da duniya lafiya. Tabbas ya ji daɗin waɗannan maganganun sosai, musamman kamar yadda take ta sa masa albarka, abin da bai taɓa ji ba. Dan tun da yake da ita ba su taɓa daɗewa irin na yau ba suna magana ko hira. Lallai yana da sa'a sosai a wannan tafiyar nashi, insha Allahu tun da yau har da albarka ya samu a gurinta. Daga ƙarshe ya ciro kuɗi masu yawa ya ajiye mata a gabanta, gabanta ne ya faɗi. Dan tunda take bata taɓa ganin kuɗi masu yawa ba haka. Ya ɗago kai da niyyar ya mata bayani akan kuɗin kafin ya wani magana ya gani ta ce, "A'a yaro, bana buƙatar kuɗi daga gare ka. Malam da Hajiya tsohuwa ba su rage ni da komai ba a rayuwata. Gashi kai ma ɗin kana aiko mana da saƙo lokaci-lokaci ta wurin Hajiya tsohuwa. Ka bar kuɗinka wai don akwai haɗi. Dan akwai hidimomi a gabanka da za ka yi." Ya ce, "Wannan kuɗin ina so ki samu wani sana'a ki fara yi da shi, wanda kuɗin za su dinga shigo miki kafin in aiko maku da shi. Sai kuma wurin su Yabu ƙanwar shi da aka fara yi wa aure, ita ma ina so a ɗan taimaka mata da wani abin yi. Sannan Bashir zai zo da masu aikin gini, ina so a yi muku gyaran wannan gidan ya koma irin na zamani." Duk da ba ta son su haɗa ido da ɗan nata don yawan kunyar shi da take ji ya sa ko ɗaga kai ba ta yi ba. Ko ya sa ko ɗaga kai ba ta yi idan yana magana, amma sai ta ɗaga idonta da sauri ta kalle shi ta ce, "A'a, gyaran wannan gida ba ƙaramin aiki ba ne. Malam kuma yana yawan gyara mana shi lokaci-lokaci, kawai ka bar shi, mun gode." Bai ce mata komai ba, ya mata sallama zuciyar shi cike da tunani iri-iri. Wato tsohuwa tana taimakawa maman shi da sunan shi. Bai san ya zai gode ma wannan baiwar Allah ba mai ƙaunar shi a kullum. Da zai tafi, ya koma gurin malam suka yi sallama, inda malam ya ƙara ɗan tattaunawa da shi akan aikin da zai turo a yi musu da kuma zancen 'yan ƙannen shi da za su ƙare karatun sakandare bana, su ma yana son ya taimaka musu don su ci gaba da karatu. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.